Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ta sake jaddadawa ƙasar Amerika cewa babu maganar tataccen uranium ɗinta a cikin tsarin tattaunawa. Kamar yadda mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran, Ismail Baghaei, ya shaidawa ƙasar Amerika cewa duk wata buƙata da ƙasar Amerika za ta miƙo na cewa wai Iran ta bar kare tataccen uranium ɗinta, to ba za su taɓa cimma matsaya a wannan tattaunawa ba. Sannan ya ce su ba za su taɓa amincewa su ci gaba da tattaunawa ko nutsa bincike akan tataccen uranium ɗin ƙasar Iran. Kai tsaye idan Amerika tana buƙatar tataccen uranium ɗin ƙasar Iran, to kai tsaye babu magana tattaunawa. Sun ce uranium ɗinsu baya cikin tsarin tattaunawa baki ɗaya. Wato ban san wace irin tosassar ƙwaƙwalwa ce 'yan Amerika suke da ita ba, ko in ce ban san wace irin tosassar ƙwaƙwalwa ce Donald Trump yake da ita ba. Idan Donald Trump bai manta ba, Iran ta saba nanantawa cewa tataccen uranium ɗinta baya cikin tsarin tattaunawa. Kuma tun kafin a fara wannan yaƙi, Iran ta ce ba za ta ba da uranium ɗinta ga ƙasar Amerika ba, kuma ba za ta ba da shi ga wata ƙasa da sunan ajiya ba. Idan ban manta ba, a marigayi Ayatollahi Ali Khamenei shi ma ya taɓa faɗin wannan maganar, ya jaddada yana tunanin cewa wa 'yan Amerika, 'yan Iran za su manta da maganar Ayatollahi Ali Khamenei dan ɗan watannin da an kai da kashe shi, ko kuma ɗan yaƙin da an ka fara, ko kuma dan suna son Amerika ta cire musu sanction, ko kuma dan suna so a kawo ƙarshen wannan yaƙi, sai su manta da kalaman Ayatollahi Ali Khamenei su bi umarnin Donald Trump. Gaskiya Donald Trump ba banza an ka sa ma wannan san ba. Akwai wani sananan na trending wanda aka sa masa suna Donald Trump. So gaskiya ba banza aka sa masa sunan ba, shi ma ɗabi'unsa, hankalinsa ya yi daidai da wannan sa. Gaskiya an haɗu da an dace. Amma in dai ba dabbanci ba, kullum a dinga nanata maka magana guda amma ka kasa riƙewa.
Shugaban addini na ƙasar Iran, wato Ayatollah Mujtaba Ali Khamenei, ya ce babu wata ƙasa ko wani mutum a duniya da ya isa ya karɓi sinadarin uranium mallakin ƙasar Iran da ta alkinta, wanda sanadiyyan samar da wannan uranium ɗin ɗaruruwan mutane, masana harkokin kimiyya, professors da masana dai da dama, Amurka da Isra'ila suka kashe su. Sannan kuma yau Amurka ta zo ta ce wai za ta karɓi wannan uranium ɗin. Mustapha ya ce ba zai yiwu ba. Yana gaya ma ƙasar Amurka ita duk buƙatunta ma abubuwan da ba zai yiwu ba ne. Kuma ya ce ƙasar Iran fa wata ƙasa ne wanda su Amurka ya kamata su fi kowa sanin wane ne ƙasar Iran. Ƙasar Iran ba a matsa mata, ƙasar Iran ba a mata tilas, kuma ƙasar Iran ba ta miƙa kai ga kowa a duniya. Sama da shekara 3000 wannan a zaune yake, haka yake. Mustapha ya ce idan Amurka na neman zaman lafiya, ta girmama ƙasar Iran, ta girmama buƙatun Iran, Iran ma za ta girmama buƙatunta. Kuma ya ce Iran ƙasa ne mai son zaman lafiya da ci gaban tattalin arzikin ƙasashen yankin Gulf, amma muddin aka taɓa Iran ba za ta bari ba. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Sannan ɗan Shuwa, kamfanin mu ɗan Shuwa ta fitar da wani garaɓasa mai girman gaske na kamfanin MTN. Duk wanda ya sai gig guda 5, 5 gig, a kan ₦1,500, wanda ya sha bamban da sauran kamfanoni, amma wannan ana garaɓasa ne, 5 gig ₦1,500. Wannan kamfanin ɗan Shuwa ta samar da wannan a MTN. Ku je ku sauke mana.
To fa jama'a, Zohran Mamdani, magajin birnin New York na ƙasar Amurka, yau ya kafa wani babban tarihi. Yayin da shugaban Amurka Donald Trump yake ƙoƙarin nuna ƙiyayya ga dukkan musulmin faɗin duniya da kuma nuna goyon baya ga zaluncin dukkanin 'yan mamaya da ke faɗin duniya, sai gashi yau a babban birnin New York Zohran Mamdani ya hana tattaki da ake na shekara-shekara wanda ake kiransa tattakin Yahudawa. Wannan tattakin Yahudawa an shekara 61 babu shekara ɗaya da aka tsallake ba a yi ba. Amma wannan shekarar, a wannan rana, Zohran Mamdani ya ce ba za a yi ba, domin Yahudawan asalinsu Isra'ilawa ne. Ita kuma ƙasar Isra'ila ta kasance haramtacciyar ƙasar da take zaluntar musulman duniya. Don haka ya ce baya goyon bayan wannan zaluncin, kuma baya goyon bayan dukkan wani Bayahude ɗan mamaya. Madalla da Zohran Mamdani.